Jama'a masu sauraron mu a cikin filin Afirka Mu Farka, mu ne muku barka da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan sabon shirin namu na yau. Cikin wannan mako a cikin wannan tasha ta mai albarka, mu ne muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, a yau dai muna 1 ga watan Rajab, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, wacce ta daidai da 21 ga watan 12 shekara ta 2025. To, kamar yadda muka saba a duk mako makon ranar Lahadi, muna kawo muku wannan shiri tare da ɗan gwagwarmayan nan, masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasar Nijar da ma ƙasashen AES, kai har ma da ƙasashen Afirka sun fita daga cikin halin rashin 'yanci daga Turawan mulkin mallaka. Wannan ta sa har kullum ba dare ba rana yake ci gaba da gwagwarmaya domin dafawa ƙasarsa da ma ƙasashen Afirka baki ɗaya, duk ba don komai ba sai don mu farka. Masu sauraro, filin Afirka Mu Farka dai, kamar yadda muka sani, fili ne dai na fashin bakin siyasa da ma al'amuran yau da kullum, kama daga ƙasashen AES da ma ƙasashen Afirka, kai har ma da ƙasashen ƙetare. Duk da ya ƙoƙarin Alhaji Bubakar na ganin shugabanni da kuma 'yan ƙasa mun farka domin gujewa sharrin Turawan mulkin mallaka. To, a yau dai Alhaji Bubakar ya fara fashin baki da kuma batutuwa da dama a cikin wannan fili namu, inda ya fara da batun dambaruwa tsakanin Jamhuriyar Nijar da ƙasar Faransa a game da uranium na Jamhuriyar Nijar da aka sa a kasuwar duniya, wanda wannan batu ne dai da yake ta ya matsa yanar gizo. Wannan batu na uranium da kuma rikicin Orano, an daɗe ana fafutuka a kansa. Za ku ji halin da ake ciki tare da Alhaji Bubakar. Haka zalika akwai babban taron ƙasashen AES, Nijar, Mali, Burkina, a birnin Bamako da ke ƙasar Mali. Za ku ji abubuwan da ya kunsa wannan taro, wanda tuni da yi taron har ya fara ɗaukan harama, wanda za a gudanar da shi a birnin Bamakon. Haka zalika Alhaji Bubakar ya yi batun ziyarar Yusuf Tuggar zuwa ƙasar Burkina Faso, wanda ya dar kafa da kafa a madadin Bola Ahmad Tinubu domin ba da haƙuri bisa abubuwan da suka afku bayan dafe jirgin Najeriya da kuma sojojin Najeriya wanda ƙasar Burkina Faso ta yi. Za ku ji batutuwa na diflomasiya wanda Alhaji Bubakar ke ɗauke da su. Haka zalika ya gangara dangance da abin da ya shafi Donald Trump, wanda ya dakatar da ba da biza ga ƙasashen AES, wanda wannan al'amari ne dai da yake ta kaiwa yake ta komowa a shafin yanar gizo. Za ku ji Alhaji Abubakar ɗauke da wasu batutuwa, inda ya gangara abin da yake ɓoye a game da yunkurin juyin mulkin ƙasar Benin, wanda ya ce Afirka mu farka, mu haɗa kanmu, Turawan mulkin mallaka na neman tarwatsa ƙasashenmu, ba abin da zai ba mu nasara sai haɗin kai. Za ku ji batutuwa dai akan abin da ya shafi yunƙurin wannan juyin mulki da kuma yadda aka daƙile shi ta bakin Alhaji Bubakar Musa Garba, fashin bakin siyasar ƙasashen AES, Najeriya da kuma ƙasashen ƙetare, Faransa, Amerika, daga bakin Alhaji Bubakar Musa Garba. Duk dai a yau yadda ya kwane filin kimanin wajen awa 1 da mintuna 25, ya kwane filin da fashin baki na musamman. Jama'a, sai ku gyara zama, ku biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin saurara cikakken shirin da muke ɗauke da shi duk dai a yau ɗin nan. Fatan mu dai har kullum Allah Ubangiji mai kowa mai komai da ya tushe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar. Da wannan zance a yi sauraro lafiya. Alhaji Bubakar, gare ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV. Ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahalin Riyadus Salihin, ko waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan Difa Studio, ko sauran kafafe na sada zumunta, wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujuro, muke hutawa mu fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje. To, yau muna rana ta Lahadi, wadda ita ce muke kawo muku hili na Afirka Mu Farka, wanda hili ne na fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje. To Malam Kabiru, barka da gabatarwa, sannunka da ƙoƙari da kai da Malam Habibu Isaka a game da wannan jan aiki da kuke, wanda jihadi ne na faɗakar da 'yan uwanmu na 'yan Afirka a game da abubuwan da suke faruwa. To don haka ina ma duka 'yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan waɗannan kafafe gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, a duk inda kuke a faɗin duniya, wanda suke Amurka, wanda suke Canada, wanda suke Mexico, wanda suke ko ina South America, wanda suke Europe, wanda suke Saudi Arabia, wanda suke ko ina, 'yan Libya, 'yan Algeria, duk wanda suke bibiyar mu, 'yan Nigeria, 'yan Kamaru, 'yan Chadi, duka waɗannan 'yan uwa, kuma duk wasiƙu da kuke turowa da gaisuwa da saƙo na alheri da addu'o'i, Allah muku hiye da haka nan. Allah sa mu dace. To don haka ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin fashin baƙi gadan-gadan a game da al'amuran da suka faru a wannan sati. Babban al'amari da ya faru a wannan sati shine wannan dambarwa tsakanin ƙasar mu ta Niger da wannan kaska, ita ce Faranshi. Bayan hakan ga za mu yi magana a game da wani babban taro da za a yi na AES. Bayan haka za mu yi magana a game da dambarwa tsakanin ƙasashenmu na AES da wannan mahaukaci na ƙasarmu nan America, Donald Trump. Waɗannan su ne abubuwan insha Allahu da nake so in ɗan tsokaci a game da shi. Kuma ina fatan a yau a ce a ɗan takaita shirin, saboda in yayi tsawo mutane suna ɗan samun matsala saboda ta data. To kuma harkar fashin baki, daga na buɗe kuma hallo waɗansu abubuwan za su shigo, sai ku ga kawai an wannan. Amma kawai abin da ne zan yi shar in ce shi nake so in tantamana, to kuma sai ka ga abin ya faɗaɗa. Yanzu ko wannan dambarwa tsakanin Nijar da Faranshi tana iya ɗaukar awa guda ko hiye ma da haka nan, in hakkinta za a bata, saboda ta ƙunshi abubuwa da dama. To wannan dambarwa tsakanin Nijar da Faranshi, kun ga Faranshi jiya da shekaran jiya sun huto sun fara cewa, ko jiya dai za a ce à partir du 19 décembre suka fara wannan narrative kin sabuwa na cewa ai Niger ta sace mata uranium ƙinta. Akwai wani wanda ake cewa wani ina gani le parquet de Paris donc ouvre une enquête pour vol d'uranium au Niger. Wani babban kotu, babban kotun su na Faranshi shine parquet de Paris. Donc wannan parquet kin ya buɗe wai bincike a game da uranium kin Faranshi da Niger ta sace. Babban al'amari. Wai uranium kin Faranshi ne wanda yake Niger, wanda aka tono a Niger, ba a Faranshi ba aka tono shi, a Niger aka tono shi, amma na Faranshi ne. Saboda mi? Saboda Faranshi ta ɗauki Niger propriété ƙinta. Kuna ganewa? Wannan abin da ke a kwakwalwarsu ne, amma za su gane shayi ruwa ne. Kalkashin mulkin Général d'armée Abdulrahman Tchiani za su gane Niger ta yau ba ta jiya bace. Niger ta jiya, na ce muku, sai 'yan Niger wanda ba ta sami indépendance ƙinta ba. Indépendance da aka ce an bamu, na ce muku sai in indépendance formelle. Ah? Don kenan a yanzu ne muke neman indépendance ta ainihi. Don haka yanzu ne muka kama tafarki, muka kama hanya ta neman indépendance kin ta ainihi. To da farkon al'amari mi Horanshi ta ce? Début décembre, la France disait que le Niger met son uranium sur le marché mondial. Farkon wannan wata Horanshi ta ce Niger ta sa uranium ƙinta ita Niger a kasuwar duniya. Horanshi ba ta da matsala. Duka waɗannan les médias là duka haka suka yi ta faɗi. Suka ce ai Niger ta sa uranium ƙinta, za ta saida ma ƙasashe. Aka yi ta tuguma tuguma, Rasha za ta saida ma, China za ta saida ma, waye za ta saida ma. Hal yanzu dai Niger officiellement ba a huto ba aka ce ga wanda za a saida ma uranium kin ko ga wanda aka saida. Ni dai ban sani ba. Wanda suke cewa ma an huta da shi, an kai shi, an yi kaza, an yi kaza, ni dai ban sani ba, ba da wani source officiel wanda zan ce ga wanda aka saida ma a kaza, duk da wa'insu an ba da prix, an yi kaza, an yi kaza. Donc vraiment wannan al'amari ne wanda dai shugaban ƙasa ce daga yanzu za mu yi mu'amala da duk wanda doka bata hana ba, kuma za mu sai da uranium kinmu, za mu sa shi kasuwa. An ce an sa shi kasuwa, an ce an hudda shi, an sai da. Wa'in suna speculation kinsu, wa'in su ce an sai da ma Rasha, wa'in su ce kaza. To ni dai a bisa kan wannan ban san bawa aka sai da ma. Don haka wannan shine ni magana ta. To abinda su 'yan Faranshi début décembre me suke cewa?
Début décembre, France ta ce le Niger met son uranium sur le marché mondial. Niger ta sa uranium ƙinta a kasuwar duniya. Amma à partir du 19 décembre, ils ont changé de narratif. Mi suka ce? Sai suka ce ai voilà, ai Niger ta sace uranium kin Horanshi. Eh, Niger ta sace uranium kin Horanshi. Shine le parquet na Paris ya buɗe enquête, babban kotu na Paris na Horanshi ya buɗe wai bincike a game da sata uranium na Horanshi da Niger ta yi. Saboda a kwakwalensu hali yanzu Niger mallakinsu ce. Kamar yadda akwai ƙasashe na Afirka da dama wanda Horanshi ta ce ba su da izinin su yi gina wanda ya huce 'yan metir. In suka huce 'yan metir, to sun shiga gonar Horanshi, kamar Central Africa. Central Africa, Horanshi ta ce in suka gina rami wanda ya huce mita 1, suka ce abin da ya kasan wannan sun shiga gonar Horanshi, c'est la propriété de la France. Kenan yawanci duka ƙasashen da Horanshi ta coloniser, propriété ƙinta ce. Haka ne abin da yake a cikin kwakwalwarsu ne hal yanzu. Kamar to shine na ce muku can da aka ce an ba mu independence, ba mu da independence. Independence kinmu a yanzu Niger ita ce ba 3 août ba, le 26 juillet shi ya kamata a yau mu maida jour kinmu na independence a Niger. 26 na July wanda 'yan CNSP suka zo suka yi coup d'état, to a lokacin nan ne Niger ta sami independence. Da aka ce daram, shikenan. Général d'armée Abdulrahman Tchiani ya ce wannan accord kin naku guda 11, ƙudiri 11, shine wanda ake ce ma accord Lyonnais. Wannan les 11 accords coloniaux là, a lokacin nan ne wanda déchiré ça, muka jefa cikin shara, cikin bola. Voilà. Kuma har yanzu horon shi akwai code noir da suke aiki da shi. Bakin mutum sun maida shi dabba su ma ta shi mutumci, kamar yadda shugaban kasa ya faɗi a cikin wani interview kin shi da suka yi, ya ce mutanen nan da kuka gani suna gani kai dabba ma ta himu mutumci. Kuma haka ne. To amma 'yan kasan mu da yawa ba su gane wa'annan. To a lokacin me yasa horon shi da aka yi kudeta a Nijar ci za ta ka hari? Tun da ci za ta ka hari, nace muku saboda uranium ne, saboda aƙida da ta ga 'yan CNSP sun ɗauka wannan, ta san ba irin mutanen ta ba ne, saboda ba hanyar ba ta yi ba ta sayi 'yan CNSP, ba ta sayi su ba. Babu hanyar da Horanshin ba ta so ta bi ba in son samu ne su zo su sasanta da Général d'armée Abdulrahman Tchiani, in ma kuɗi ne sun yi proposer. Ya ce shi ba abin da ya kashi ba, ya zo ya nema ma ƙasar shi incin kai na ainihi. Wannan bauta ta ƙare. Don haka ku kwashe naku naku ku tahi, za ku ga abin da zai biyo baya. Suna tahiya duka su kwashe nasu nasu. Ya ce akwai wannan nasu da suka yi duka an ciccira. Eh, aka ciccira shi. Yanzu a cikin abubuwan da suka yi saura a cikin accord kin nan, accord coloniaux kin, shine langue française da muke parler, shine wannan CFA da muke utiliser, wanda su ma insha Allahu c'est question de temps, su ma za su tahi, lokaci ne. Harkar CFA insha Allahu ko mun abadin badaɗe, in a wannan zaman da suka za a yi na Bamako, da za a yi na kwana 2, wanda za a yi shi du 22 au 23, ina gani wannan rencontre kin da za a yi ta Bamako na AES, tana yiwuwa nan, tana yiwuwa shine Albinos Noir da Ibrahim Traore yake faɗi, tana yiwuwa shine wannan plaque da kuke gani a Niamey ana sa quelque chose de grand arrive da sauransu, tana yiwuwa shine on ne sait jamais. Shi dai wannan ko ina plaque nan kun gan shi a Niger, ba wanda ya sani, mu ba mu sani ba abin da ke faruwa, amma dai za mu gani insha Allahu, kuma alheri ne in Allah ya yarda, kuma alheri ne tunda aka ce ma quelque chose de grand arrive, ka sani ai babban alheri ne. To Allah sa mu ji alheri a cikin wannan babban taro da za a yi na AES, wanda za a yi shi a Bamako, babban wannan gashi da suna capital na Mali. To don haka wannan shine abin da horon shi yau kun ga inda take so ta shiga. Wannan abin da ta sake, abin da yasa ta sake gashi da suna, ta sake kalami na cewa yanzu uranium ƙinta ne Niger ta sace, don ta shirya 'yan ƙasar ta ne. Eh, don kenan don ta shirya opinion publique ne nata na horon shi, ta shirya mutanenta, ta ce musu to kun gani wa Niger kin wannan renin nata hal ya kai inda za ta riƙa sace mu uranium. To kenan dan 'Yan ƙasa su yi amanna a kai ma Nijar hari. Kenan yanzu tunda Nijar ta sace mu uranium, kenan on est en légitime défense, kenan muna iya mu je mu kai ma Nijar hari dan mu je mu kwato uranium kinmu. Kenan su kuma nasaru da yake suna da haɗin kai, kenan tunda kenan c'est l'intérêt donc de la France qui est menacé. Kenan ils vont aller donc vraiment réclamer leurs droits parce que cet uranium là, c'est leur droit. Abin da yake a kansu ne su waɗannan nasarun, ku gane da wannan. To shi yasa ƴan uwanmu, musamman ƴan boko aƙida, muke janyo hankalinku da irin waɗannan tunanin da gare su, kamar har yanzu muna bisa kan harka ta wannan colonisation kin ne, har yanzu haka suke ganin mu mu baƙaƙe. To in ba mun tashi mun jajirce ba, to ba yanda za a yi Faranshi ko da sauran ƙasashe waɗannan na mulkin mallaka su ga ƙimar mu, sai mu mun ga ƙimar kanmu. To kuma a yanzu ƙasar mu ta ɗauki tafarki ne na samun incin kai na ainihi. Shi yasa muka ce 26 juillet yanzu ita ce jour de l'indépendance na Niger. Kuma le 18 décembre ko wata date wanda aka kore su wa'annan duka sojojin, za a maida proclamation de la souveraineté donc du Niger. Wannan shine proclamation de notre souveraineté. A lokacin da muka yi nationaliser kin duka waɗannan, muka yi nationaliser kin Somaïr, muka yi nationaliser kin Samira, muka yi nationaliser kin waye, waɗannan su ne. A yanzu ne muke kama hanyar ta cewa za mu samu darajar mu, mu samu ƙasa. Tunda na ce muku a can on était sur un terrain conquis, un terrain conquis, occupé, parce que menene? Horon shi tana gani ta ci mu da yaƙi, kuma tana gani wannan hilin nata ne, kamar misalin Centrafrique da na baku, wanda sun ce a Centrafrique 'yan mètre 'yan Centrafrique suka gina sun shiga cikin propriété na horon shi. Don haka ba su da dokar wannan, ba su da incin wannan. Shine mu ma uranium mu ba mu da incin a yau. Mu su wane ne? Baƙaƙe mu wanda suna gani dabbobi ma sun himu, hal mu zo mu ce za mu ɗauki uranium kin su wai nasu. Taw kun gani, tun da suka fara yau kusan shekara en 1971 aka fara exploitation kin wannan, don ka gashi da suna suka uranium kin namu wajen 54 yanzu. Horon shi ba abin da ta bar mu a Niger in ba radioactivité ba. A duka sun bata mu ecosystem kinmu da sauransu. A an Arlit ba abin da suka bar ma an Arlit a sai abu na radiation, abu waɗanda da yawa mutane daga cikin waɗanda suka yi aiki a nan sun mutu daga cikin iyayenmu. A na gaya muku, mon propre oncle, petit frère kin tsohona ne, a ingénieur de mine ne, cancer ya kashe shi. A da yawa kuma sun rasa mazajensu a nan, waɗansu sun makabce, a waɗansu babu irin abin da malatin da mutane ba su samu ba. To na ce waɗannan waɗanda suke victim kin waɗannan duk ya kamata su zo su gangamu. Da jima'a na yi shi wannan tun da kusan aka yi kudeta, ya kai ina gani fashin baki da na yi a saman Orano ya kai fashin baki 30. Duk wanda suke so su bibiya bisa kan Hausar mu TV, ko su ta yi saman Kibla FM, ko su ta yi saman Difa Studio, ko su ta yi saman gashi da suna Al'umma TV Niger, duka za su gani Orano. Daga kunsa za ku gani na yi ta maganganu da dama a game da shi. Kuma akwai diyan da suka yi aiki cikin mine kin nan da yawa, des ingénieurs de mine, akwai abakaina daga cikin su, akwai diyan da duka sun turo mini rapport, rapport, rapport na irin abubuwan da horon shi ta musu causé, tort kin da horon shi ta musu causé. Taw wannan uranium kin a saman shi ne aka yi ta kudeta a Niger. Duka wani kudeta da aka yi a bisa kan uranium ne a Niger, tun daga na Diori har na Tandja Mamadou, a bisa kan uranium ne. Har ma wanda aka zo dukansu wannan har na Baré kin da sauransu, da Baré kin ma ai iya bisa kan hanyar shigen aƙidar ya ɗauko harkar mu samu souveraineté da sauransu ne, duka suka kashe Baré. Ha to Diori a lokacin da ya tashi ce a yi réviser kin code minier, Georges Pompidou ya yi ƙoƙari ya hanyar da Diori aka hambare shi, ko ba haka ba? Bayan hakan ga Tandja Mamadou lokacin nan da ya zo ya ce ma horon shi sai an yi réviser kin code minier kin nan, wannan mai gwai wannan wanda aka kai kaso aka sake shi kwanan nan, Sarkozy, ya ce ma Tandja zo horon shi. Tandja ce ai baka isa ba, ni da kayana.
Kai kake buƙata, ya ce sai ka zo yaro. Sarkozy ko da gudu rana kai tsaka ya zo Niamey, rana kai tsaka. To Horanshi a cikin ƙasashen da ta rena ma, ba wata ƙasa da ta rena kamar Niger, ba waɗansu shugabannin ƙasashe da ta rena kamar shugabannin ƙasashen Niger. Ai daga cikin wanda ta reno ma akwai wanda take dan saka musu mara kaɗan, su ne kamar in ka ɗauka Senegal da Cote d'Ivoire. Ai nan ne suka je suka ajiye banki na sefa da gouverneur da waye, duk a nan suka ajiye. Saboda shi yasa ka gani su wayannan da wuya su fita daga cikin Françafrique, parce que suna samun wani ɗan romo kaɗan par rapport ga ƙasashen mu, musamman Niger. Ita ce Horanshi ta walakantawa, mu gane da wannan. Kuma ba wata ƙasa wadda Horanshi ta ci amfanin ta ta kasance ta ba France wannan puissance kin kamar Niger. Saboda l'uranium n'est pas kama kawai a ce wai une simple matière première da sauransu. Non, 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 c'est une matière première stratégique. Saboda wannan shi wannan abin ne kwa wani makami ne na puissance. Saboda wannan énergie kin yanzu, c'est une guerre énergétique qui se passe au monde. Toutes les guerres là da ake yi na duniya, c'est lié à l'énergie. Vous voyez la guerre en Syrie, yaƙi na Syrie, duk yaƙin duniya da ake yi bisa kan énergie ne, bisa kan gas ne ake yin shi. Syrie da aka je aka tarwatsa su, Bashar al-Assad, kafin ma a tarwatsa shi, Amurka dama suna sata, suna satal mai da gas da su da Isra'ilawa. Bayan hakan ga, saboda Kurdi suka kama ma suna yaƙar Assad. Bayan hakan ga guerre kin Libye da aka zo aka tarwatsa Kadafi, ana nan ana sace mishi gas, ana nan ana sace mishi petrol. Sudan da aka je aka tarwatsa su, bisa kan gas ne, bisa kan petrol ne, énergie. Horanshi duka wannan les 57 centrales nucléaires da gare ta, bisa kan uranium kin Niger ne ta zamna. Shi yasa ta samu 57 centrales nucléaires, amma Niger bata mata ba centrale ko guda. Abinda ta bar mu shine kawai cancer. Ya kasance exploitation kin ma da suke na uranium kin mu, c'est à base d'acide sulfurique. Acide sulfurique kuma in aka sa shi ya narke ya kasa, shine zai je wannan nappe souterraine kin da gare mu, eau douce kin da gare mu, ya gurɓata shi. Sai an sake traiter kin shi da kyau in an huddo shi ma. Ya kasance duk itacen da za su sha wannan ruwan, su ma za su ɗauki wannan sinadari na radioactivité, wanda shine kuma hallo yake ba da cancer. Kuma ya kasance ko wannan abu na dépistage da ake, ba su kawo shi ba da kyau bisa kan ma'aikatanmu wanda suke aiki a can. In kuka ɗauka duka Arlit, gidajen Arlit da ustensile kinsu da wani assiette kinsu da wani wane ne kwano da ake kaza kaza, in aka je aka sa dosimetre, za a samu radioactivité a cikin shi. Na yi fashin baki ya kai fiye da 30 ko 40, na ce ku diba baya, na ka ababe da dama. To a yau ba zan komo baya ba, wanda tort kin da Horanshi ta mun causé a bisa kan wannan harka ta uranium, mutanen da muka rasa a Niger. Tun da wuri kafin ma Horanshi ta wannan, nace maza maza mu kai karan Horanshi ta biya mu réparation. Kuma duk wannan sata da ta mu ta uranium, a yau Horanshi ko da kacici kacici aka sa Horanshi, wallahi Allah sai mun biyo ta bashi. Horanshi za ta zama mallakin Niger a yanzu, kuma har sai mun bi ta bashi. Soixante-cinq ans abin da ta sace mu, shekara 65 abin da Horanshi ta sace mu, wallahi ko Horanshi aka sa a kacici kacici a sai da Horanshi an sa ta auction a kasuwa, wallahi Allah abin da Horanshi ta mumu da kuɗin da in an ce ta biya ba za ta iya biya ba a cikin bashin ma da ake binta da sauransu, sai Horanshi ta koma mallakin Niger har sai mun bi ta bashi. Amma dan sun rena mu, sun ɗauke mu dabbobi. Yau Horanshi tana cewa wai ƙaran mu za ta kai a ina kuma a Horanshi, wai parquet na Paris. Who cares? Ha, Horanshi, kin rena mu. Wanda kike tahiya, wanda kike yi da su a yanzu fa mutane ne wanda sun jajirce a game da ƙasar su. Sai dai mu rasa duk in ɗan Nijar guda zai saura, Horanshi insha Allah ba za ki dawo ba. Général d'armée Abdulrahman Tchiani ba wancan ba ne waɗanda ba shugaban ƙasa ba ne na Niger wadda take aka mallake ta, shugaban ƙasa ne na ƙasa mai cin incin kanta. Shi yasa kullum shugaban ƙasa ke ƙara jaddadawa, kuma shi yasa shugaban ƙasa ya burge ni sosai matuƙa. Jiya mutane suna jire su ga shugaban ƙasa ya fito ya yi discours à la nation. Ai kun sani abin da aka saba kowane 18 décembre daranta Président ya huto ya zo ya yi discours à la nation. Voilà, voilà, kaza kaza, proclamation de l'indépendance du Niger, waye kaza kaza, 18 décembre, Niger ta zama jamhuriya, wane ne, kaza kaza. Faranshi tana dariya. A lokacin nan a zo ana défilé da sauransu, wane ne, wane ne. A Damagaran ana wasan kara, ana waye, tunda ai a can ne ai suka zamna colon kin Damagaran ne ai can suka zamna ai. A je ana wasan kara, ana wane ne, wanda abin da aƙidar da aka koya mu ta Turawa, ko défilé irin na sojan horon shi, ko waye irin na sojan horon shi a lakwal ɗan boko, aƙida a yau diya da ba su iya fita daga wannan, saboda wannan abin daga boko ne, wanda duka a nan ne aka mu lavage de cerveau kin nan, a can aka yi lavage de cerveau kin nan, wanda tun muna école primaire, in kuna tuni, ko waƙa da ake koya muna yara, waƙa ce ta éloge kin héros français, shine kawai ana ce kamar su Napoleon, Napoleon, ko a ce un jeune soldat, waye kaza kaza, duka ne ana gwada mu horon shi wa uwayen gidanku ne, ko ba haka ba ne? To shi yasa yanzu a cikin révolution muke. On va révolutionner tous les secteurs, tous les domaines, hein, les systèmes éducatifs, duka ana nan ana kare réforme. Ina gaya muku, yanzu abubuwan da suka rage su ne wannan harshen nasu da muke yi, kuma da duka ƙasashen AES ayan suna nan suna ƙoƙari, da Mali da Burkina da Niger, wanda kuma 'yan ƙasa diya in su musu ganiya, wani ya kwammace shi a yau ya je ya harshe na horon shi ko na wata da harshen da ya sani na ƙasar shi ne. To kaga har yanzu muna da jan aiki a gabanmu. Duk ƙasashen da suka ci gaba sai da suka samu culture kinsu, suka samu tradition kinsu, suka samu langue kinsu. In kuka ɗauka Turquie, c'est des tribus, su ne ake ce ma Turkmen. Turkmen kin nan kafin su yi Empire Ottoman sai da suka yi kamar irin wannan yaƙin, waɗansu wanda suka dare suka ce kaza kaza, aka maido su a hanya, aka gyara, aka gyara, aka koma, aka zama ɗaya, aka dunkule, aka ɗauki harshe ɗaya, shikenan suka samu puissance. Iran akwai harsuna da dama, aka ɗauki Farsi. Hakan ga in ka ɗauka mini China, langue kin da gari suna da dama, suka ɗauki wannan Shanghai kin nan. In ka ɗauka France kin kansu suna da ha. To amma sun sani dole ne sai an samu abu wanda yake zai haɗa kan 'yan ƙasa gaba ɗaya, harshe ne a same shi guda. To mu Afirka, abin da ya sa wanda suka yi mun mulkin mallaka sun san ba za mu iya haɗa kanmu ba. In aka zo za su ka abu na ethnocentrism, za su ka abu na racism, za su ka abu na wane ne, duk yanda za a yi sun san yadda za su yi diviser kinmu. Wannan c'est leur arme, diviser pour mieux régner. To shi kuma baƙi bai gane wannan, bai gane wannan. To yau aka tashi aka wayi gari jiya fête d'indépendance, waye, proclamation de l'indépendance, wanda a lokacin zamanin Baba Tanja ya huddo wani al'ada mai kyau, wanda shi 18 Décembre sai a riƙa tahiya cikin waɗannan jihohi guda takwas, kowace jiha a je a mata aiki, a gyara, a yi vraiment haraka na infrastructure da wani ne, a gyara garin. Daga nan ne aka yi su Maraɗi kwalliya, aka yi su Tawa su kola, aka yi su Dosa tubal, aka zo aka yi su Zandar sabuwa da wane ne, ainsi de suite dai. Voilà, kowace région dai aka samu aka dan wani ayyuka, wanda duka waɗannan abu ne à saluer da sauransu. To amma a yanzu ai kun ga 3 août ma, Général d'armée Abdurrahman Tchiani an yi wani fêten shi, ba wani fêten shi ba aka yi, kawai fête de l'arbre aka maida shi da wani waye kawai, shikenan. Aka ta yi can Zandar, aka yi shibka, aka yi waye. Ana zuwa gaba gaba duk za a sassake su wa'annan. Muna cikin nazari ne. 26 juillet shi dai wannan kawai fête de l'indépendance ne ta Niger, 26 juillet. Wannan mu riƙe shi haka nan kawai. Ni dai wannan shine proposition kina. 18 décembre muna iya sa shi proclamation de la souveraineté du Niger, ko a ɗauko wata date wanda aka je aka yi zaman girki a gatar suna a escadrille. Duka waɗannan abubuwa, on est en révolution, on est dans une révolution. Donc kenan il faut cultiver cet esprit révolutionnaire, donc à notre peuple su gane, donc mu gane abubuwan yanzu a cikin révolution muke. Ke mutanen mu su gane yanzu on est dans une révolution, il faut avoir cet esprit révolutionnaire. Duka gouvernement kin CNSP harkar révolution ce zai kamata a riƙa magana. Duka ko ina kake ce révolutionnaire. Wannan abin da Général d'armée Abdulrahman Tchiani yayi ya tashi da wannan esprit révolutionnaire ne, saboda ba zama révolutionnaire shekara ɗaya, shekara biyu. Wanda ka ga iya da wannan aƙida ta révolution, ka diba bayan shi, ka diba passé kin shi. Gwagwarmaya ma da kuka mu yanzu a nan muna yi, wanda ba san ba su je su diba passé kin mu. Wani za ga tun daga syndicalisme ne, collège, aka zo lycée, aka zo université yake yi da sauransu. To hale tashi da shi kuma daga baya ko iya lire kin wasu bouquins na révolutionnaire da sauransu ya kai haka nan. To shine a nan za ka ga wasu Che Guevara, kaga an ce ma mutum Che, ko ka ji an ce Sankara, kawai duka wannan abubuwa ne, ko ka ji an ce Castro, ko ka ji an ce wane ne. To haka ne, ko a ce ma mutum Khomeini ko wani waye. To voilà. Kuma révolution wannan ana yin révolution ne wanda ba wai ta shekara ɗaya bace biyu. Kamar yadda na baku misali na Iran, Ayatullahi Ruhullahi Khomeini shi kawo ta. Yanzu kusan 79, en 1979 ya kawo na révolution kin. Yau kusan shekara nawa? A 40 da wani abu ko? To amma tun wannan lokaci Ayatullahi da ya tahi ya bar su Ahmadinejad, su Rafsanjani, wa'annan duka su ne suka zo, kuma waɗanda suke a yanzu wannan duka dama su ne. Sai an créer kin des guides de la révolution, sai an ba ita révolution kin alƙibla. Ya des guides de la révolution, une armée révolutionnaire, un gouvernement révolutionnaire, des marabouts révolutionnaires bisa kan harkar ƙasa, wanda na ce ko harkar addini sai mun dawo don kar mu je mu samu kanmu cikin confusion. Kamar yadda Sékou Touré yake faɗi, Allah ji ƙaran shi, ya ce l'ennemi d'une révolution, c'est la confusion. Parce que dole ne mu gane ina ne alƙiblar mu, ina ne repère kin mu, menene abin da gimshikin da za mu riƙe na révolution kin, wanda zai tsaye da ƙawahuwan mu a bisa kan wannan révolution kin. To haka ne, dole ne sai a riƙa encadrer mutane. To yanzu wannan magana da Faranshi ta yi, kun gani, su dan su tada mutanen su ne, su nuna musu ga abin da Nijar ta mumu, ta sace uranium, tunda uranium kinan naku ne na Faranshi. A lokacin da muka ƙwace Imouraren a Faranshi, sai da aka yi zanga-zanga. Saboda mi? Saboda pour eux déjà an musu inculqué dans leur tête que ça leur appartient. Kenan bai kamata ba Nijar ta amshe, saboda Nijar mallakin su ce. Le Niger est une propriété de la France. Voilà, c'est ça. Abin da suka tashi a l'école aka sa musu ne. Mu kuma an sa mu a l'école a Nijar ai Faranshi ta mulkin mallaka, ita ce uwar gijiyar mu. To wannan abin shine yau muke so mu hudda daga kwakwalen 'yan Nijar, kuma 'yan Faranshi su gane, 'ya'yan Faranshi su gane, 'ya'yan Nijar na yanzu ba 'ya'ya ba ne waɗanda aka aihe su lokacin colonisation. Ce temps-là est révolu. Il faut que su sani da wannan lokacin ya huce. Su 'yan Faranshi, irin discours kin da suke jin Général d'armée Abdourahamane Tiani iyayi gaban duk wani ɗan Faranshi sai ya faɗi. Daga sun ji yanzu yau Faranshi, wallahi a yau ina ga muku, ba wanda France, Allah, a cikin koda ƙasashen AES ba wanda France take tsoro kamar Général d'armée Abdourahamane Tiani. Saboda yau dukkan wani abu na puissance kin Faranshi uranium kin nan ne. Parce que in baka da énergie, to il faut dire bye bye à l'industrialisation. Babu zancen harkar kai industrialisation kin ƙasar ka da sauransu. To wannan uranium kin da Faranshi take sacewa shine take saida ma Amurka, da ita da Rasha suke saida ma Amurka. Ai kun ga duk waɗanda ake da Rasha da Amurka fa, Amurka, Rasha take saida musu uranium. Rasha take saida ma Amurka uranium. Sai a bara ne a lokacin nan da aka ce ku kuna cewa kun sa embargo, mais pourtant Allemagne ta détecté gashi nan Amurka tana sayan uranium a gurin Rasha. A lokacin nan ne suka je Congrès, aka je aka ce a tsaida. Kun gane ko? To wannan shine abin da yake faruwa a ban ƙasa. Faranshi ta ci gaba da saida ma Amurka uranium. Sai a ce a wane ne kaza kaza, l'uranium de la France. Ok, la France n'a aucune mine d'uranium. Ba su da mine ko guda na uranium. Uranium kinmu ne suke sace, amma kuna ji a yau sun ce a ke wai Nijar ta sace uranium kin. Ka ji wani abu, wai kai ɓarawo, kai da kai sata shekara da shekaru, wai kana zuwa gidan mutum kana sata, yau ya kama ka rafe ka ce a ana uhu ɓarawo, ya ce a shine ɓarawo. Wai haka ne ko ake hoda mu da Faranshi. To sun tada duka wani machine kinsu na propaganda don su shirya al'ummarsu. To mu ma tun da suka yi wannan, muka shiga yanar gizo duka muka ce to mutane ku tashi tsaye, wanda suke da harshen Turanci duka mutane kun gani dai a yau, jiya duk in kuka diba yanar gizo, in kuka diba duka les chaînes panafricanistes wa'annan yawancin su duka, kun gane ko, donc c'est l'affaire de wannan de cet uranium là du Niger. Wannan affaire kin ta uranium ne wanda Faransa ta ce Niger ta sace mata. Duka wa'annan les médias là in kuka diba presque Ko les analystes da sauransu duka, kowa ka contribution kin shi. Allah saka muku da alkhairi. Duk wanda suke yare da Turanci, yawanci duka jiya sun yi wannan fashin baki. To haka ne kenan, wannan guerre médiatique ce miki, c'est une guerre communicationnelle. Da ma suka yi wannan, mu ma muka tashi, duk wani réseau de communication kinmu muka ce a tashi, saboda wannan abin in aka bar shi iya hucewa, to daga haka ne su sun yi préparer kin opinion kin su. Ai wannan tentative de coup d'état ma da ake cewa déjoué na Benin duka iya da alaka da wannan, saboda depuis le jour où général d'armée Abdourahamane Tiani était parti à Arlit pour dire que voilà, à partir d'aujourd'hui, donc on va mettre notre uranium sur le marché donc international. Depuis ce jour-là, Faransa ta ce ta shiga uku. Tun ran nan, ran da général d'armée Abdourahamane Tiani ya tafi Arlit ya yi maganan nan, to daga ran nan wannan duka tentative kin ma na coup d'état da ake cewa Benin déjoué tana yiwuwa iya da alaka da waɗannan ababe. A yanzu ne abubuwa suna ta huhutowa, tunda da yawa akwai ababe, maganganu da dama daga Benin kin nan. Waɗansu suka ce a shi ma Tigri kin il a été utilisé par la France, ko kuma waɗansu suka ce a waɗansu sojoji ne horon shi ta saya suka sa Tigiri a cikin abin, amma shi bai san ba da wancan plan kin su wancan sojojin il allait les trahir, saboda horon shi ta saye su dan IPH, dan AES su haɗa yaƙi tare da abin ne Benin, su shigo Benin. In suka shigo Benin yanzu, France shikenan sai ta samu astuce ta faɗa ƙasashen AES, na farko ta mamaye Niger saboda uranium ƙinta. Kun shi abubuwan da suke faruwa. Kuma wannan abin aka ce biri ya kama da mutum. Yanzu kwanakin baya suka ce shi Pascal Tigri ya tsere ya tafi Togo. Togo suka ce ƙarya ce. Bayan hakan ga suka sake dawowa suka ce ya tafi Burkina. Burkina ƙarya ce, bai tafi ba. Yanzu sun sake dawowa sun ce Tigiri iya Yamai. To kuma shi ma nan duka ƙarya ce, tunda babu wani abu, babu wani sanarwa, babu wani wanda ya huto yau ya kwatanta cewa gashi nan wai Tigiri. Duka hanya ce suke nema wanda za su zo su yi déstabiliser kin AES, à commencer par le Niger, à cause de l'uranium. Yanzu gashi nan abinda Faransa take yi iya nuna mu cewa to tunda yanzu wancan tentative kin ma da aka yi na Benin dan a kama AES hari kuma a kai ma Niger a farmaki, to wannan bai samu ba. To yanzu mi zami? Le 19 wannan sai suka sake narrative a game da uranium, suka ce a to mu dawo zancen uranium kin, mu ce yanzu an sace mu uranium kenan, don su préparer kin wannan opinion publique française wannan, su ce musu bon, voilà, donc maintenant le Niger a volé notre uranium, qu'est-ce qu'on va faire maintenant? Kenan komi su ce bari su ɗauki duk wani mai zura da suka ɗauka, za su ɗauka kenan, mutanen su za su yi backup su, za su ce eh, kuna da gaskiya, yanzu kuna iya kai musu hari, tunda muna iya kai musu hari, tunda sun sace mu uranium kuma sun ba da valeur kin estimation kin 160 millions d'euros, wai estimation kin na valeur kin uranium kin les mille tonnes wai da suka ce aka sace musu. Wai kai barawo, shekara 54 kana sace uranium kin mutum. Kuma mu uranium kin nan babu abin da kama Niger baccin malati, baccin ya détruire kin système écologique kinmu da sauransu. Babu abin da ya kamu sai cancer, babu abin da ya kamu sai kawai abin rébellion da waye duka, saboda shi suka yi créer rébellion a Niger da sauransu. Duka horon shi ta yi shi, bata ci galaba ba. Duk da wannan bai ishe ta ba. Rébellion ta yi shi ne a lokacin nan don ta raba Niger, bata samu dama ba. 'Yan Niger suka gane, suka iya, ta rasa duk hanyar da za ta yi. Yanzu bayan duka wannan cutar da kika mumu horon shi, uranium kin kuma ita horon shi tana da wajen kusan 64,3%. Niger mu muna da quelque 33 et quelques pourcent, 33, wannan 33,6% gare mu. To le 33 la da gare mu ma nawa yake amfana mu? Komi. Saboda menene? Saboda CFA take bamu, CFA ita take bugota. Kenan presque on ne gagne rien. Presque la France a volé donc cet uranium là pendant 54 ans. Suka sace mu shekara 54, horon tana sace ma Niger uranium ƙinta. Shi yasa su Bazoum suka ce uranium kin ma da horon shi tausayin mu ne take ji take sayan shi. Ha, dukansu su o'o da su waye duka haka suka faɗi, ca suka yi waye uranium kin baya da wani wannan yanzu sai faran tabul da wani ba, babu kuɗi ma a ciki. Horon shi tana da inda take zuwa sayi uranium, akwai Kazakhstan, akwai waye. Na Niger ba komai ba take da shi, tausayin mu ne take shi. Wanda In aka sai da uranium kin, ba mu da devise ko guda. Saboda menene? Les CFA là, su suke zuwa suke fabriquer kin shi, su je su ɗauki ice su ta yi Chamalières su bugo shi, su zo su bamu. Kenan il prend cet uranium là gratuit au Niger pendant 54 ans. Et qu'est-ce qu'ils nous ont laissé? Est-ce qu'ils nous ont développé? Hein? Rien. Horon shi bata mu ba komai. Ba zancen ta yi aéroport ba a Arlit ko wani mi, tana cewa Arlit da za a maida shi Petit Paris, haka ake cewa. Rien. Ka je ka diba, sai malati da aka bar Arlit. Ha? Ba abin da ku diba route de l'uranium wa shugaban ƙasa ya huce, kun ga gurin, kun ga goudron kin, kun gan shi da idan ku, kun gani. To horon shi tun daga lokacin da shugaban ƙasa je wannan, suke ta hanyar da za su yi su gani, ils n'ont pas abandonné wannan projet kin nasu na déstabiliser kin Niger ko AES. Wannan intervention ta CEDEAO ita ce aka so a yi avec le coup d'état déjoué na Benin. Wa'ancan wanda horon ta saya daga cikin sojojin na Benin, wanda in sun zo suka kira Tigiri, in Tigiri ya hwada a ciki kenan, voilà, kenan yanzu Tigiri in an yi conseil kin shi, il va faire appel à l'AES da sauransu, ko a ga wani communication ko a ga wasu abubuwa, ba su samu komai ba. To yanzu da suka ga sun rasa komai, yanzu a lokacin Talon ya fito ya fara magana. Ai Talon da laɓe yayi, iya jire su ga réaction kin AES. AES ba su ce kala ba, ba wanda ya magana, kawai aka sa musu ido. Sun yi ta zargin AES da cewa Niger da Burkina su suka yi financer kin wane ne wane ne, duka sun yi, kowa bai ce musu ba kala. Saboda aka ce menene, kai da ka san baka da wani laifi, dan me za ka yi magana? In ka ga mutum ya magana, aka ce qui se sent mouche, ah, se fait morver ko. To donc voilà, donc wannan shine. Donc wannan abubuwan da suke faruwa kenan. Mu mun san ba mu da wani laifi guda. Kenan duk abin da aka zo yau, aka zo aka ce mu voilà, su suka sani, su je abin da suke nema ba za su same shi ba. Tentative na déstabilisation kin AES ba yau ba suke yin shi. Duka wannan abubuwa suna nema ne su zo su kamo mu abin ne su kamo mu hargitsi don saboda wannan uranium kin. Saboda wannan duk guerre kin da kaga an yi duka harka ce ta énergie. Me yasa horon shi wannan Amurka da suka fara ma Rasha yaƙi, suka je suka fasa musu pipeline kin su, gazoduc, Nord Stream pipeline suka fasa shi? C'est une guerre énergétique. Voilà. To la France, wannan uranium kin shine makaminta daman na puissance. Kenan elle veut pas abandonner ça. Kenan elle va chercher tous les moyens ta ga ta yi déstabiliser kin ƙasashen AES, ta ga ta yi déstabiliser kin Niger. Kenan shine mu ma il va de soi dole ne mu yi préparer kin mutanen mu su gane cewa a cikin halin da muke a yanzu, muna cikin mugun hali, yanda mutanen waɗannan da gaske suke, ba bari ba za su yi, kuma su haƙuri gare su, mu ne ba mu da haƙuri. Kenan yanzu in ya kama ne yanzu bisa kan wannan déclaration kin da wannan tugumar da horon shi ta mumu, mu tashi tsaye tsayin daka, mu gani mun tashi, ko da marche ne, une grande manifestation mu yi ta a Niamey, de faire une très grande mobilisation à Niamey. Mu tashi duka 'yan gwagwarmaya wanda suke Yamai, 'yan société civile, 'yan wane ne, duka a tashi a fito. A yi ta journée donc de la souveraineté. Ana iya yin shi, a riƙa yin wannan démonstration de force kin. Wannan tournée ta proximité da shugaban ƙasa ya tada musu hankali, yanda suka gani al'umma tana riƙe da wannan révolution kin. To a yanzu ma hakan ga muna iya nan da 10 jours ko kuma wannan ya kamata a tsara wani une grande manifestation, a gwada ma horon shi abin da ta faɗin wannan ƙarya take yi. Uranium na Niger ne, ba na horon shi ba ne. Kuma horon shi 54 ans tana musata. Ku 'yan horon shi, 'ya'yan horon shi, kusan da haka nan. Uranium na Niger ne. Wannan Niger sabuwa ce, ba waccan bace Niger wadda aka yi ta indépendance 1960. C'est un Niger maintenant qui est souverain. A sa musu aka su wa'annan nasarin. Donc voilà. To wannan shine abin da ya kamata mu yi. Duka 'yan gwagwarmaya na Niger, ku tashi. Duka acteurs na société civile, Sati guda ne, kwana 10 ne, in son samu ne a yi une grande mobilisation, in escadrille ne za a zo a zo, ko kuma à l'intérieur du pays ko ina a yi, a huto da katon abin ne, pancarte wannan, a rubuta abin da Faransa ta ce, a maida mata martani. In duka 'yan Nijar za su kare a bisa kan wannan uranium, uranium wannan 'yan Nijar ya zama nasu, ya zama nasu hal abadin abada. Faranshi kin kare, in Nigerian ɗaya zai saura, to zai défendre kin wannan cause kin. Wannan lutte kin da ake ta souveraineté ba ta CNSP ba ce, ba ta Général d'armée Abdulrahman Tiani ba ce, ta duka 'yan Nijar ce. Duka sai mun tashi 'yan Nijar, wallahi duka sai mun tashi. Kullum ina gaya muku, kowa yanzu soji ne na tsaron ƙasa, soji ne na révolution. Kenan mu gane da wannan. Wannan shi kaɗai ke ba Faranshi tsoro, ko ƙasashe, les pays et les impérialistes, ba abin da ke ba su tsoro su gani 'yan ƙasa kansu a haɗe. To in suka ga haɗin kai, ai har yanzu Faranshin abin da take tsoro haɗin kan ne da ta gani na 'yan Nijar. Babu yanda ba ta yi ba dan ta yi diviser kin mu ta rasa. Yanzu an yi par la voie de la CEDEAO a zo a kamo mu hari, bai samu ba. 'Yan ta'adda muna maîtriser kinsu. Aka je yanzu tentative de coup d'état échoué na Benin, ƙarya ce, da hannun Faranshi a ciki da Talon, dan 'yan AES su shiga, in yaso a kai musu hari a tarwatsa AES, saboda kal a bar su ma su cimma gurin wannan abin da za su yi, wannan taro AES wanda za su yi na jibi ko na gobe, za a ce wanda za su yi na gobe du 22 au 23 na Bamako, rencontre kin nan ta le président na wannan État kin AES kwa. Ba a so su je su yi wannan rencontre kin, tunda sun ce har sun ta ba da kalanda za su kashe waye, za su yi waye, za su komi ba su yi ba, kuma ba abin da za su yi insha Allah. Muna ta addu'a kuma mu ci gaba da addu'a. Wallahi summa tallahi ba wasa ba su Faranshi suke yi wa. To mu ma kal mu yi wasa, ba wasa ba suke yi, dan haka mu ma kal mu yi wasa. To abin da kullum a kwakwalansu mu bayinsu ne, to wannan bauta mun huta, mun huta. To don haka wannan shine mobilisation in ya kama a yi ta don mu maida ma France murtani a game da wannan abin da ce wai ta kai karan mu a parquet kin Paris da sunan an sace mata uranium kinta. Mu huto a une grande vraiment gashi da suna kwa manifestation, a huto Yamai ne ko kuma à l'intérieur du pays duka ko ina a je a yi wannan mobilisation kin, a je a yi pancarte, a ƙaryata ta, kuma a ce mata Niger ta jiya da ta yau ba ɗaya ba ce. Uranium na Niger ne, na 'yan Niger ne, kuma in ɗan Niger ɗaya ya rage a ban ƙasa zai défendre kin wannan uranium kin. Don haka wannan shine abin da ya dace mu yi. Kuma alhamdulillahi duka 'yan gwagwarmaya wanda suke yi da yaren Faransai duka sun mai da martani, da les panafricanistes da sauransu, duka mun ga sun yi, Allah saka da alkhairi. To wannan yaƙi ne na media, dole sai mun tashi a bisa kan media dai. A yanzu a jiya alhamdulillahi Faranshi ta samu kasanta, kuma mu ma yanzu 'yan ƙasar mu kenan kusan cikin halin da muke. Wannan yaƙin da muka kwantalo ba ƙaramin yaƙi ba ne. Kuma wannan kamar yanda shugaban ƙasa faɗi, kamar yanda Kaftan Ibrahim Traore yake faɗi, mu shirya wani dogon yaƙi, wanda wannan yaƙi ne c'est une guerre de décolonisation, kuma c'est un combat existentiel. Ku gane, ko mu samu ƙasa mai kima ko mu rasa. Don haka mu tashi mu kama junanmu. Faranshi ta tafi, ta tafi bi iznillahi ta'ala. Duk wani makircin za ta yi, Allah zai maida mata shi. To wannan shine abin da zan faɗi. Kun gani fashin bakin damun na ci mu ƙarshen ta ya ƙare a nan. To Allah ka samu dace. Don ka wannan yanzu sai babban taro da za a yi na AES. Babban rencontre da za a yi a Bamako ita ce abin da za a yi kamar bilan annuel ne za a yi. Za a yi wata raskwana ta shekara guda da gina wannan ƙungiya, irin abubuwan da ƙungiyar ta cima, tunda waɗansu suka ce wannan ƙungiyar ba za ta yi ba ma shekara guda. To ta yi, ta yi shekara guda. France ta ce wannan ƙungiyar ba inda za ta yi. CEDEAO suka ce mu su Tinubu suka ce wannan ƙungiya fantôme ce. Wai haka Tinubu, haka shugaba Tinubu ya ce. Taw don ka yanzu dai ga ta na AES shekara guda. To yanzu menene dama ita AES gimshikinta, kuma menene makasudin gina ita wannan alaƙa ta Sahel States?
An gina wannan alaƙar Sahel State ne bisa kan barazana da CEDEAO, ko a ce Horon shi ta yi na kawo ma Nijar hari. To daga nan ne abin ya fara. Lokacin da aka yi juyin mulki a Nijar, da aka ce za a kama Nijar hari, sai Mali da Burkina Faso suka tashi suka ce duk wanda ya taɓa gashin Nijar guda, su ma za su shiga yaƙi da shi. To daga nan ne aka je aka yi alliance na Liptako Gurma. Daga baya aka zo aka yi créer kin AES, aka maida ta confédération. To wannan yanzu wannan État confédéral kin ta AES, to za su zo yanzu su yi réunion, wannan za su zo su yi rencontre, kuma za a ba da riƙon liddayi a cikin ƙasa tsakanin Burkina ko Nijar. Duk wanda aka ba ɗaya ne. Wannan gurin mu ɗaya, vision kin mu ɗaya, abin da muke so mu hudda Afirka daga cikin ƙangi na mulkin mallaka. Duk wanda aka ba ya zama ɗaya. Wannan duka abin da muke da aƙida ɗaya ce muke so a tahi da ita, a tahi da alƙibla ɗaya. Duka 'yan ƙasashen a shirya, kowa ya gane wannan ƙasa ɗaya ce, ga abin da muka sa gaba don mu yaƙi waɗannan waɗanda suke 'yan mulkin mallaka. Saboda in aka ce mutum ɗaya, mutum wannan bai iya, amma taro aka ce shi ne yake taimakawa a ci galaba. Yau Afirka me yasa? Paske ba mu da haɗin kai. In ka ɗauka Union Africaine yanzu ta Turawa ce, in ka ɗauka CEDEAO ta Turawa ce. Ana amfani da Tinubu ne da su Macron, ana amfani da Tinubu da su Ouattara da Talon dan a zo a kashe 'yan Afirka ko a cuci 'yan Afirka. Amma CEDEAO ba ta da komai yanzu da sunan wani Afirka da ci gaban Afirka. CEDEAO ta Faranshi ce yanzu da Union European. Wannan ita ce CEDEAO. 'Yan Afirka ku gane. Tao, don haka za a yi bilan annuel na ita wannan confédération ta AES kwa. Dama AES an gina ta ne bisa kan gimshikai guda uku. Les trois piliers na AES su ne menene? Na farko défense, shine sécurité. Saboda ai daman problème sécuritaire kin duka shine ai yake addabal wannan yanki na Sahel. Trois frontières kin wannan shine donc na farko wanda ya sa hal aka je aka fara kamun base militaire da sauransu. To yanzu shine kuma ake nan yanzu ake dakilewa, saboda kun gani yanzu sur le plan sécuritaire menene? Donc cette montée en puissance de l'armée de l'AES. Yanzu an yi former kin wata armée ta 5000 soldats, waɗanda 5,000 runduna ta sojoji na AES, wanda za a ƙara zuwa gaba. Muna so zuwa gaba sai sun kai 100,000, saboda yanzu dole ne sai mu yi militarisé kin ƙasashen mu, saboda wannan duniya ce muke ciki. Na gaya muku jungle ne. Matasan mu duka aje a sa su soji. Wallahi wayannan mutanen abinda kawai suke tsoro shine su ga gashi da suna haɗin kai, kuma hallo su ga sojoji da makamai, shi kaɗai suke jin tsoro. Amma dan a kai karan su waye, a je wane ne, a yi saisir kin opinion international waye, babu ruwansu. Ƙarhinka ne kawai zai ƙwace ka a yanzu duniyar wannan, da alaka da gare ka da waɗansu ƙasashe masu ƙarfi. To wannan sur le plan stratégique mun yi alliance tare da Rasha da China, kuma Rasha tana taimaka mu bisa kan harka na makamai na dernière génération, muna da su. Don su Amurka su horon shi ba za su baku ba. Amurka ba su saida muku makamai, amma sun iya su yi kiran 'yan ta'adda su turo muku da su da horon shi. Ba sa saidawa. A cikin aƙidar su ta nan akwai ƙasashen da c'est interdit su saida musu makamai, amma akwai wanda za su iya saida ma kamar su Saudi Arabia, su Qatar, saboda waɗannan tare da su suke tahiya, abin ta'addancin ma tare suke tahiya. Na gaya muku wannan fashin baki na muku shi a can baya. Amma irin ƙasashen Afirka su ce a ka saida musu makamai, ko ba haka ba? To wannan shine. To yau gashi mun samu wanda suke saida makamai, irin su Rasha, irin su Turki, irin su Iran. To kenan yanzu cette armée de l'AES est en train de monter en puissance. Wannan armée kinmu na AES suna nan suna ƙara ƙarfi. Muna da makamai na fitar hankali. Kun ga Niger muna da hal système de défense anti-aérien wanda shine S-300, Niger tana da shi, wanda in ka ce za ka wani jirgi ko wani waye za a yi kakkaɓo ka yanzu, kamar yadda kun ga abin da ya faru. Duk da yake shi wannan ba kakkaɓowa ba aka yi, wannan an tilasta jirgin ne ya sabka, jirgi wanda ya fito daga Najeriya, wanda wayansu ma suka ce jirgi ne na Faranshi. Ko ma ba na Faranshi ba ne, to akwai na'urori na leƙen asiri na ƙasashen AES da aka sama jirgin, saboda wannan jirgin ba ɓatan kai ba, Faranshi ta turo su. Kuma Faranshi tana amfani ne da Tinubu, ba da Najeriya ba. Kullum ina gama 'yan Najeriya mutanen kirki, mutane ne waɗanda Najeriya babbar ƙasa ce wadda bata dace ba a yau a ce mutum kamar Tinubu shi ke jagoran Najeriya. Najeriya ta Yakubu Gowon, wani jajirtaccen soji General Yakubu Gowon. Har gobe ina jinjina ma Yakubu Gowon. Kash, yau Yakubu Gowon da ran shi iya kallo yanda ƙasar shi Najeriya ta koma ƙasa wadda 'yan ta'adda suka yi ƙarhinta, wanda ba su yi ƙarhinta ba, wanda da 'yan gwamnatin ake haɗa kai a yi ta'addancin a Najeriya. Najeriya har take da ƙarhin ta je ta daƙile juyin mulki. To wannan juyin mulki da aka daƙile a Benin, Najeriya ba ta da komai, ita an yi amfani da sunanta ne ko da jirgin Najeriya, horon shi ce ta yi ta bombardament kin. Najeriya komai ba ta yi ba a Benin, wallahi summa tallahi, Allah nake gaya muku. Dama akwai sojojin horon shi a Benin. Yanzu suna so na farko da abubuwa uku da suka so ko biyu su cimma. Na farko, sun so su cimma gurin cewa tunda Tchiani kullum iya zargin cewa akwai sojojin horon shi a Benin. To a yau kenan wannan abin ya ba su wata dama wanda officiellement za su nuna cewa yanzu ga su sun fito sarari. Dan ba yau ba, kullum shugaban kasa in ya fito iya cewa ga localisation kinsu inda suke, ya ba da piste d'atterrissage na jirgi wanda yake kusan kamar 3300 mètres, piste d'atterrissage kin duka ya gayi deployment kinsu da suka yi ta na sojojinsu, kuma ya gayi duka gurin da suke Pendjari, Parc de W, aéroport kin Turu da sauransu. Ba yau ba Général d'armée Abdulrahman Tiani yake nunawa, yake gai, kuma yake jan hankalin 'yan Benin. Suka karyata, amma da yawa sun sani, sojojin Benin sun sani, 'yan Benin diya sun sani saboda tsoron Talon. To wannan kun gani. To yanzu tun da wannan abu na kudeta da aka zo wanda aka ce ma Faranshin ta tsara shi ya yi éclaté, to kenan wannan zai ba su dama ne a yanzu da sunan cewa a sun zo su ka tsaro da kariya a Benin, saboda shi suka ka sojoji, dan sojojin yanzu kenan su riƙa yawo yanda suke so a garin Benin, don su ci gaba da wannan destabilization IS, su ci gaba da ka hargitsi a ƙasashen Sahel. Suna nema su ci gaba da ka hargitsi. Wai aka ce a wai ai Force Spéciale Française ne suka taso don ka daga abin ne base su da take gata da suna Ivory Coast, shine Cote d'Ivoire. Ƙarya ce. Daman suna nan a Benin, ina ne za su kawo wani force wani a Cote d'Ivoire? Ƙarya ce. Nigeria sun yi amfani da ita ne. Sai dai yawo babu wani zancen sai dai yawo horon shi ce. Sai dai yawo kin mutane ne, Nigeria ce wa. Sai da aka tafi ma wai aka ce an yi frappe a lokacin nan Tinubu ya zo washe gari wai ya zo ya nemi wai abin ne approval kin Senate da wani waye waye da House. Wani irin abu ne wannan? Kenan kun gani, Nigeria yanzu kundin tsarin mulkin na demokradiyyar ma kuna takawa, 'yan Najeriya kuma suna kallo. Tunda Tinubu baya da ikon ya ɗauki sojojin Najeriya sai da approval kin Senate. Wannan haka yake cikin constitution kin Najeriya. In ƙarya nake, ku rubuta a cikin comment. Constitution kin Najeriya, the president baya da wani authorities wanda zai tura sojojin shi su tafi yaƙi wata ƙasa ba da approval kin House ba na Najeriya. Babu. In akwai, ku gaya mini a cikin constitution kin Najeriya. Tinubu sai da ya je aka yi bugu, duk da bugun ba shi ba ne, shi an yi amfani da sunan Najeriya ne aka je aka bugi Benin. Horon shi ta je ta ce ta yi bugu, kuma aka ce ma kawai serap ne, aka ce wani wasan kwaikwayo ne aka yi dan a yi tarko AES su zo su ce za su kama wannan Pascal Tigri, ta duwayen ataka ce Tingiri, to don ka Tigiri ya ce ko to dan yanda kamar Muhammad Ataka ya hodi, to wannan sai abin da ya faru kenan, dan a tarko ne suka so su yi abin da nake kwatanta muku kenan. NIS su ce to bari su zo su kama mushi, in ya so shi kenan, in so horon shi ta samu dama wadda za ta ce to bari ta kai hari ga ƙasashen IS, saboda yanzu ko ONU tana iya bata mandat, ko a zo a tado force kin ONU da sauransu, 'yan OTAN su zo su yi bombarder kin ƙasashen IS da sunan AES tana agresser kin wata ƙasa, ƙaramar ƙasa Benin. To kuma daga yanzu Benin ba ta da wani sovereignty. 'Yan Benin ku gane, mi ta kiran 'yan Benin, mi ta kiran 'yan Benin. To 'yan Benin sun gane, sun yarda, sun yi amanna horon shi ta mallake su a ƙarƙashin Talon, babu damuwa, c'est leur choix. Amma le Bénin n'est plus souverain, tunda sous tutelle take na horon shi, suna nan azamne, babu damuwa. 'Yan Benin sun zamana, sun ce babu ruwansu, wannan AES kasu bata musu tsari, su zamana haka nan. To Allah sa mu dace. To kun gani abubuwan da yake faruwa kenan, sun so 'yan ƙasashen AES su sa su cikin wannan yaƙi, kuma a mamtan yanzu bayan hakan ga sun yi amfani da wannan damar dan kawai su yi officialiser kin Présence militaire française sur le territoire béninois. Voilà ce qui se passe. Yanzu tun da ba su samu ba na su kama AES hari, tarkon da suka haɗa ma AES a game da Pascal Tigri bai ci ba. Yanzu shine Horon shi le 19 ta je ta buɗe wannan propagandan na cewa Niger ta sace mata uranium. Kuna ganewa? Duka wayannan abubuwan ils sont liés. Ku gane, ils sont liés. Duka dai tentative de déstabilisation ne na AES, tentative de déstabilisation ne na Niger, kuma c'est lié à l'uranium. Depuis le jour da Tchiani ya tahi Arlit, ya yi magana gaban 'yan Somaïr, ya ce daga yau sai yau uranium kinmu za mu saida ma duk wanda muke so, kuma ba wanda ya isa ya hana mu, kuma za mu saida shi. Sai da ya répété à trois reprises, ya ce nous allons les vendre, nous allons les vendre, nous allons les vendre. To tun daga wannan lokacin horon shi ta shiga calcul ya za su yi tana wa daga nan suka fara monter kin wannan coup d'état kin na Benin. Yanzu abubuwa suna ta hutuwa, tunda fashin baki wani abu zai ƙara sa ka dawo bisa kan wata analyse da kai. Ku riƙa ganewa, babu tufka da warwara. Za ka yi wata analyse a yau, gobe sai wani abu ya huto. Saboda menene? En géopolitique, gashi da suna, un seul événement peut remettre en cause ton analyse. Kenan yau zaka ga wani abu kuma ya sake yi. Da ka yi analyse a jiya ka ce kaza ne. Mu a da da aka yi coup d'état kin muka ce a in dai kaza ne kenan, voilà, in dai coup d'état ne wanda voilà da gaske ne da sauransu, a bisa kan shi muka yi analyse. Daga baya kuma abubuwa suke ta fitowa. Kenan duk lokacin da wani abu ya fito, mu a bisa kan shi za mu. To wannan shine nake so ku gane, babu tufka da warwara, haka ne. Parce que ita wannan la géopolitique là, c'est pas une science statique, ba wata science bace wadda take a daskare. Wani dan abu guda zai iya remettre en cause analyse kinka da kai, kuma dole ka dawo baya. Ana ganewa? To wannan shine. To kenan wannan ababe da suke faruwa ne. To kenan wannan kun gani dai shine tarkon da aka so amma AES. Kuma yanzu bayan shi yanzu wannan ita France yanzu officiellement kowa ya san akwai sojojin horon shi a Benin, kuma yanzu ba za su ji kunya ba su fito su riƙa yawo a Benin. Yanzu babu zancen ma a ce akwai su ko babu su. Kenan yanzu in a can da pointer du doigt ne ake yi a ce a akwai su, présence kin su wane ne, yanzu za su riƙa circuler librement. Voilà, parce que yanzu za su ce sun zo su yi assister kin Talon ne, c'est à la demande de monsieur Talon qui sont au Bénin. C'est ce qu'ils vont dire. Abin da za su faɗi kenan. To daman wannan kenan sun profiter da wannan situation kin dan dai kawai abin ya zama officiel, tunda dai Général d'armée Abdulrahman Tiani kullun iya fito iya zargin mu, kai gara dai mu fito. Yanzu wannan événement kin ya ba su dama na su ce to gashi na abin da yasa Talon ya ce su zo su yi dan su tsare shi, dan su yi waye. Talon, le Bénin n'est plus souverain. Non seulement Talon, il est gardé par des soldats rwandais, mais maintenant la France, voilà, il y a les Américains qui sont là-bas aussi, force spéciale suna can Benin, duka suna can. Kun ga Benin ba ta da souveraineté. Et Bénin, c'est une terre occupée maintenant. Voilà, les Béninois, malheureusement. To Allah sa 'yan Benin su gane, su tashi da kansu yadda ƙasashen AES suka tashi. To Allah aka taimake mu. To don haka wannan shine abubuwan da suke faruwa. Sai wannan visite ta wannan gashi da suna jagora na diplomasiya na Najeriya, shine Isufu Tuggar, wanda lalle shi ya kwankwaɗi irin boko na Turawa, kuma a bisa kan abin da yake makirci ne ai na Turawa da sauransu. Kwararre ne a bisa kan diplomasiya wata Tura kan ku wannan kalke so abin da muke mai kwararre ne a bisa kan diplomasiya gaskiya ta Turawa. Kuma daman tun da aka yi wannan abin na ce muku ba wata hanya da za mu iya warware wannan sai hanyar diplomasiya, saboda Faranshi ko da Amurka ko OTAN suna so su kai yaƙi ne a cikin ƙasashenmu. To kullum mu kuma mu yi éviter kin yaƙin wannan hostilité kin. Dole ne a un certain moment sai mun yi diba kal mu haɗa tarko na Turawa. Duk yadda za a yi, abin da suke so mu ci junanmu ne. Abin da suke so yau su ga yau Niger da Najeriya sun yi faɗa, wanda suke yan uwan juna ne. Yau su ga Najeriya ta kai ma waɗannan ƙasashe sun yi faɗa. Abin da suke so ne su tarwatsa Najeriya, su tarwatsa AES. Don haka kal mu haɗa cikin tarkon shedan. Tinubu shi ya riga ya sai da Najeriya. Shi Isufu Tuggar, Tinubu yake ma aiki. Abin da Tinubu ya sa shi, shi zai yi. Shekaran jiya a Abuja da aka yi taro, mi Isufu Tuggar ya ce? Ya ce iko na sojoji, ya ce ko da an meka musu ma ba za su iya ba, za su ajiye, dole za su maido mu 'yan demokradiyya. Haka ya faɗi, 'yan demokradiyya su Isufu Tuggar. To wannan shine. Donc voilà, shi haka ne diplomasiyan Turai fa, abubuwa ne fa na yaudara fa da sauransu fa. In ka iya ƙarya, ka iya yaudara, to ka ƙware a saman diplomasi. Haka ne. Kuma Diplomate na kirki dole ne a same shi mutum wanda ya iya zance, wanda ya iya yanda zai yi ya zo ya yi magana ya maida hori baki. Haka ne, c'est un art. To shi quel que soit irin abin da zamu, il a l'art vraiment, il a cet art là, iya da wannan baiwal ta ya zo yi magana, ya iya magana yana ya kwatanta ya convaincre ko ya kaza. Da ya zo Niger, ai kun gani, ya zo Niger, Issoufou Tuggar ya ce ‘yan uwa ne mu, babu wani matsala, kaza kaza. Haka ne diplomasi wa, haka ne abin da ake karanta. Duk wanda ke karanta diplomasi ya san abin da nake hudi, haka ne. Donc voilà, ba wani wannan ba ne, haka ne. Shi c'est un vrai diplomate, ya sani yadda ake diplomasi, tunda ita diplomasi wani abu ne wanda za ka yi don ka hudda ƙasarka daga cikin wani hali, ta ga da hanyar da za ka yi ka hudda ta, in ƙarya za ka yi, in mi za ka yi. Donc voilà, me yasa ake kulla alaƙar ƙasa da ƙasa ta diplomasiya? Saboda kowace ƙasa ta amfana da kowace ƙasa, ko ƙasar wannan ita kuma ta kubuto da 'yan ƙasarta daga cikin wani abu da ake musu daga kowane hali. To kenan sai kana da ka iya magana, ka san yadda za ka yi ka je ka yi convaincre kin wancan ɓangaren, kuma ka san irin kalamin da za ka faɗi, ka san irin yadda ko da geste kin da za ka yi. Wannan duka en diplomatie ça compte, les gestes, la parole, comment convaincre. To wannan duka haka ne, comment séduire da sauran, c'est ça la diplomatie. Kenan shi kwararre ne a bisa kan diplomasiya wannan ta Turawa, Issoufou Tuggar, saboda iya cikin cerveau kin Tinubu ma a yanzu, don duk diploma, duk wannan sarƙaƙiya da sauransu, shine yake hutowa ya huhuda Tinubu. Don Tinubu tun da aka zaɓe shi a cikin ikon wannan, yaushe Tinubu ya tafi wani zagaye na Najeriya ko zo aka yi wani babban al'amari ya huto ya magana? Rien, ba abin da, kawai shi hoto ne. Abin da yake Macron ne yake ma aiki. Ba abin da Tinubu yake, Macron ne yake ma aiki. Shi kuma yau ke sasuwa Christopher Musa ko Isufu Tuggar, abin da Tinubu ya ce, tunda Tinubu ya sa su aiki, shine za su. Amma yau ba wanda yake nan ga ɓata Najeriya kamar shi Tinubu. Ba wani wanda yake nan ga cutar Najeriya kamar Tinubu. Su wannan ma'aikatan shi ne, kamar kai hiring kinka ne aka shi ne boss kinsu, ga abin da yake so su yi, kenan shine za su je su yi. Kuma a lokacin nan harka ta tsaro, Christopher Musa ce 'yan Najeriya ku kare kanku. Saboda mi? Saboda ya fahimci cewa fa Najeriya ba yaƙin ta'addanci ba suke yi, don haka 'yan ta'adda kashe ku za ku yi, ku nemi makamai. Shine Christopher Musa kuɗi. Kuma yau gashi nan ana ganin 'yan gwamnatin tare da su ne ake wannan abin ta'addancin. 'Yan Boko Haram suna da alaka da 'yan gwamnati. To ya za a yi a yaƙi 'yan ta'adda? Ya za a yi a yaƙe su? Za su yi ta kashe 'yan Najeriya ne. Su kuma 'yan Najeriya waɗansu abin da ya sa musu ta'addanci ya ƙare, saboda wannan budget na defense da ake badawa an maida abin siyasa, za a sha jinin mutane saboda duniya. Abin da yake faruwa kenan. To alhamdulillahi da yake wannan dambarwa tsakanin ita Burkina da ita Nigeria ya zo ƙarshe. Ni dai na ji daɗin haka, da abin bai kai ga wani abu ba wanda waɗansu 'yan uwa suka so da shedannu daga ciki, wanda shi ma Isu Tun ya ce akwai shedannu daga cikin 'yan Najeriya sun huto suna gayin magana ga Burkina Faso ko ga IS. Ka gani, ya yi diplomasi a nan. Duk da yake shi ma iya cikin tana wanda za su iya cikin wanda shekaran jiya suka ce waɗannan soja ba su iya mulki ba. Ya ce ba yanda za su yi, ko an ba su ba za su iya, za su maido mu 'yan demokradiyya. Allah sarki Isu Tuggar. To wannan shine fa yaudara ce, in ka iya ta to haka ne. To wannan haka ne aka tsara ta, haka ne diplomasi. Ina gaya muku ɗan diplomasiya, ku kun san da magana da nake faɗi. Shi abin da Tinubu ya sa shi, kuma Tinubu wata katobaral in yayi, in ba da irin su Isu Tuggarkin ba a gurin shi, ina zai tahi? Ba inda zai iya zuwa je magana. Tinubu ina ne za ka kai shi zai yi magana a bisa kan wani harkar ta tsari na mulki ma ko na diplomasi? Kawai an dai kawo shi ne, kuɗi ne kawo shi. Haka ya gaya ma 'yan arewa, kuɗin shi ne kashi. To Tinubu Najeriya ta mishi girma, ta mishi girma. Wannan babban ƙasa mai kima ta ma Tinubu girma, saboda Tinubu ko kin shi aka ɗauka bai cancanta bai zama shugaban ƙasar Najeriya. Ha Naja'atu ta faɗi, babu yanda Tinubu bai yi ba da ita ta bi shi, ta ce aƙidar mu ba ɗaya bace. Ta ce in ka ga na bi ka sai ka kaza kaza, ce a'a, in ne kaza ina iya rasa raina. Kenan ya san in yayi kaza tura suna iya kashe shi. Amurka tana da fayil kin shi, horon shi tana da fayil kin shi. Ya zai saida muku Najeriya kuna kallo, kuna kallo.
To wannan jirgi ban sani ba an sake shi ba a sake shi ba, mai an ce an saki waɗannan mutane 11 da aka kama, da wannan two crew members kin nan da kuma hallo 9 passenger kin da aka ce sojawa ne. An ce dai Burkina Faso an sake su, kuma da suka tayi Ibrahim Traore ya musu babban tarye. Haka ne mu AES muke. Ko kun gani yadda Général d'armée Abdulrahman Tchiani, duk wanda ya zo za su tarye su tsakani da Allah. Mu da farin ciki da zuciya guda muke tare da mutane. To a yau ku gane 'yan Najeriya, Najeriya babbar ƙasa ce. Najeriya bai kamata ba a ce a yau tana habbin umarnin Horanshi don ta zo ta tarwatsa 'yan uwanta. Yau ya kamata a ce in akwai wata ƙasa da ya kamata ta shiga AES, babu kamar Najeriya, wallahi summa tallahi. Yaƙi da ta'addanci ko da Boko Haram da sauransu duka, jami'an tsaron Najeriya ba wai ba su iya ba ne, 'yan siyasar Najeriya ne ba su barin su su yi, ba su barin su, saboda suna amfani da kuɗin jini na mutane. To dole 'yan Najeriya sai kun holka daga barci, sai kun tashi tsayin daka ku kare al'ummar ku. Arewa ana nan ana tarwatsa ta, kuna ji a gaban idon ku, kuna gani turka-turka da ake tsakanin waɗannan mutanen, waɗanda a ce yau an tugumi wancan gwamna, an tugumi wancan sanata, an tugumi waye, wannan ya kare shi, wancan ya kare shi, waɗansu malamai su ba su kariya. Yaushe Najeriya ta koma haka? Kafin demokradiyya ta zo ba haka ba Najeriya take. Billahi lazi ba abin da mai da ku baya sai demokradiyya Najeriya. Najeriya ka kama min tun daga zamanin Gowon ka zo mana har zamanin Abacha. Najeriya a duk ƙasashen duniya ana respecting kin Najeriya. Babu wata ƙasa da bata respecting kin Najeriya. To kuka ce demokradiyya. Yau inda a ce Gowon yake iko a Najeriya tun daga lokacin nan, tun daga Gowon shekara 9 ya iya mulkin Najeriya. Ko shekara 9 a lokacin nan ya so a ƙara mishi wannan, a lokacin nan aka tira wa'ansu 'yan Najeriya aka ce a kawai a tashi kaza kaza, a maido demokradiyya ko a yi kaza. To a lokacin nan ne aka yi kukin nan na Murtala da shi da Obasanjo. To bayan Murtala an kashe shi, Obasanjo ya ɗan yi riƙon ƙwarai shi. Daga baya Obasanjo ya bari aka ka demokradiyya, aka ɗauki gashi da suna Shehu Shagari. Ko aka ɗauki Shagari, wanda shi ne wanda aka fara zaɓa a matsayin farar hula a Najeriya, Shehu Shagari. Ko ba haka ba? Kafin Buhari ya mishi juyin mulki, shi ma Buhari kafin Ibrahim Badamasi Babangida mishi juyin mulki, ko ba haka ba? Ibrahim Badamasi Babangida aka zo aka fara turka-turka na Abiola da sauransu, wane ne kaza kaza. Daga baya da aka koma aka kawo Shonekan da waye Shonekan, daga baya wanga Abacha ya je kama shi, aka yi wa duka voila. Wannan duka abubuwa ne, wannan yan kawai jirfi ne na dan jefa muku. Kamar yadda in ka ce kai dan Najeriya ne, abubuwan da suka kwari Najeriya zan kama ka raskwana su. Gowon shine ya yi nationalisation kin oil kinku. Gowon under him ne aka zo aka yi naira, aka huta daga pound, ya nemi sovereignty kin Najeriya. Da Najeriya pound suke kashewa na Ingila. Awolowo wanda yake economist ne, Gowon ya sa shi ce ka je ka kirkiro mini kuɗi, aka kirkiro naira. Ko ba haka ba? To abin da Gowon ya ma Najeriya fa, ka hudda musu Sardauna. Gowon buku jin sunan shi a Najeriya, ban sani ba me yasa, Krista ne ko dan shi yasa an arewa, amma duk da wannan dan arewa ne kuma wanda ya ka kimar arewa, Gowon. Kuma hal yanzu hal gobe ba za ka ji wani dan Najeriya dan arewa zai zagi Gowon ba, zai wahala, amma sai dai ba za a ambace shi ba, ba za a riƙa ambata shi ba kamar sauran. Shi ma wannan wasu abubuwa ne can daban wanda ba zan taba ba a cikin wannan fashin bakin. Amma Gowon ya kai jarumi, kuma Gowon yau in Najeriya tana inda ta kai, wallahi akwai wannan jajircewa ta Yakubu Gowon. Don ku jin gaya muku, duka waɗannan su NNPC da kuka gani, duka waɗannan abubuwa da kuka gani, duka under Gowon aka yi su. Eh, ku gane? To wannan shine shi ya baku kuɗi naira, wanda Awolowo shi ya ƙirƙiro ta, kuma naira an sa mata sunan naira ne daga sunan Najeriya. Ko ba haka ba, 'yan Najeriya? Tawo Allah ka samu dace. To da haka wannan shine dai abubuwan yau da na kawo muku kenan. Yanzu sai mu koma bisa kan shi wannan magana ta wannan sakaran ƙasarmu Donald Trump, mahaukacin ƙasarmu ba, ya tada ya ce a yanzu wane ne 'yan ƙasashen AES ya hana musu visa. To na ga a yanar gizo an fara yaɗa wasu abubuwa, ban sani ba ya tabbata bai tabbata ba, wani dai ban same shi ba daga source official, ko ban ga RTN ba ta huto ta wallafa. An nuna cewa Nijar ma ta mai da martani don ka ga shi wannan matakin da shi Donald Trump ya ɗauka na cewa Babu visa ga ƙasashen AES, Niger, Mali, Burkina. Yo sai mi? And so what? Eh, yo sai mi? In Trump ai shi abin da yake a yanzu ba wani abu ba ne. Trump mahaukaci ne. Dan yayi galvaniser kin base kin shi ne na MAGA. MAGA su ne waɗanda suka kawo shi iko, les racistes américains. Make America Great Again. Ai kuma ba Make America Great Again ba ne, Make America White Again. Kuma Trump tun da aka zaɓe shi, na gaya muku abin da zai yi. Duk wanda suke bi na, na gaya muku, shi ne yake yi abin da na gaya muku. Wa'yansu a nan hatta suka a kai dai dan bakka san shi ne, wane ne wane ne, Trump zai ka ƙarshen yaƙi. Waye ya zo ce wai ya ƙare yaƙi wai guda takwas? Wanne ne ƙare? Ko guda bai ƙare ba. Yaƙin wannan da aka ce an ka pause, pause ne aka ka Isra'ila da Palestine, ta a 24 zai ƙare shi, ya ƙare shi a 24? Ƙarya ke. Guerre russo-ukrainienne ya ƙare ta? Rasha da Ukraine bai ƙare ta ba. Tau Donald Trump sai 'yan racist in kana nema. Na ce muku tun a lokacin, na ce bai yi considering ka kai bakin mutum ba Donald Trump. African ba wanda ya tsana, ba wanda yake dénigrer kamar wannan African. Kuma ba wanda ya tsana yanzu a Amurka kamar Obama, saboda mi? Ya ga Obama ya ternir kin image kin Amurka, a ce baki wanda yake da jinin baki ya ikon Amurka, kullum iya zagin Obama. Donald Trump a nan ya ce mu duka mu shit hole country ne baƙaƙe. Ya ce les Haïtiens, ya ce suna cin mussa da karnuka a Cincinnati, wannan a Ohio. Ha? Donald Trump, ha? Ya ce waɗannan mu waɗannan banana republic ne baƙaƙe. To wanda yake bai san kimar ka ba, dan me zaka so shi? Waye Donald Trump? Wani suka ce za mu ce Donald Trump ya hudda ka daga wannan kinka, ya déporter kinka. Na ce duk wanda bai ce ma ba Donald Trump ya déporter kina, bai aihu ba. Donald Trump ya déporter kina, ai da mun ta zo gidan sauƙi ma. Gwagwarmaya muke mu wannan révolution a saman ta za mu mutu ta Niger, sai mun hudda Niger daga cikin kalubalen da take. Wanda suke son zama Amurka su zamna, su zamna a nan Amurka, ko ba haka ba? Donald Trump in iya so duk ya ce duk wani bakan fata ko 'yan Afirka su koma gida, on sera les premiers da za mu yi plier bagage da gudu. Ya ce ya amshe mu duka wannan citizenship, wani passport kin, sai mu jefa mishi abin shi mu ta gida. And so what? Ko wanda kuke tsammani Amurka ita ce gratte-ciel da kuke gani, waye ku je ku zamana nan, ga ku ga ita. Allah ka taimake mu. Ta Donald Trump iyayen wannan abin saboda midterm election zai zo bientôt 2026, za a yi midterm wanda ya san tahiya zai yi. Ai a kwanakin wannan an yi na mayor da waɗansu abubuwa, ai gurare da ya faɗi kamar a mayor wannan yaron nan wanda shi ma ɗan asalin shi na Afirka ne, rabi Afirka rabi India, amma dai ɗan Afirka ne, Afirka aka aihe shi, Uganda aka aihe shi, da shekara 7 zo nan. Mamdani kin nan a New York ya ci mayor, ba irin yadda ba a yi ba. Trump ya tura racist 'yan MAGA don su kada shi, bai faɗi ba. Eh, to ya san in aka zo yanzu midterm ƙarshen ta faɗi. A nan garin mu Pennsylvania mobiliser muka yadda aka je aka kada shi, ya faɗi a nan. Dukkan waɗansu élection locale wanda aka yi da sauransu duka faɗuwa yi. Eh, yanzu ya san midterm zai faɗi, shi yasa ke ihun wannan contre les immigrés da sauransu, kaza kaza. Daman base kin shi abin da suke so ne, campaign kin shi yayi shi ne bisa kan kawai a kori baki, bakin haure sun su suke talauta Amurka, Amurka ta lalace yanzu da bakin haure iri-iri, wane ne wane ne. Duk da iya ya kori bakin haure baƙaƙe, amma iya ya kawo Afrikanos wanda suke 'yan South Africa, Afrique du Sud. Ya walakanta Ramaphosa, ya walakanta waɗannan guda les cinq présidents rigolos na Afirka suka zo nan ga waye waye, ya walakanta su, iya zamane suna bayan shi kamar wanda suke bashi ruwa ya sha. Kuna tsammani ya isa Donald Trump president kin AES su zo nan ga Général d'armée Abdurrahman Tchiani zai zo gaban shi kaskanta ne? Ai bai isa ba. Me ma zai kasu nan ga? Me zai ka AES a zamanin Donald Trump? Kuma Donald Trump zai tahi, zai tahi ya bar mulki. To Amurka ita ke buƙatar mu, ba mu muke buƙatar ta. Mu in ta son samu ne ma baki ba, duka Amurka da Faransai da wani waye duk su bar mu ma Afirka, mu rihe Afirka kamar China har sai mu yi développer. Dole za mu yi développer, kar mu so, kar mu nemi komi gurin su. Wallahi a yanzu ma paresse kin da muka sa da wani mi dan muna gani wani zai mumu, wani zai mumu, mu tashi da kanmu, mu tsaya da kanmu. Technology kin nan muna iya samun ta da kanmu. Ya China ta yi? A 50 ans baya ya China take? China rihe ƙasar su suka kaf, Babu ruwansu da wani harkar wani relation international waye waye, kawai suka rihi kai da suka développer. Ba mu iya yin haka nan? Ƙasashen mu na sai mu iya yin haka nan. Sai mu huta daga United Nation, sai mu huta daga Union African, sai mu huta CEDEAO. Dama mun huta, sai mu kuma da muka huta daga CEDEAO mutuwa muka yi. To Trump ya riƙe visa kin shi, kalle ba 'yan AES. 'Yan AES ma in suna so suna iya su sa mishi, duk da yake ni ban ga ba wani alfanin shi, a ƙyale shi kawai yayi ta haukan shi, tunda provocation kin waɗannan kamar wataran da gangama za su yi wasu abubuwa, ku ƙyale shi. Kuma 'yan ƙasashen AES su suka gani abin da zai dace, in sun ga suna so su yi appliquer kin principe na réciprocité, sai su yi appliquer kin shi. C'est permis en diplomatie, parce que bai yiwa babu, y a pas de petit état, y a pas de petit état, ba wani un petit état kalkace Amurka wai ta girma ta ne nan no. Hein? Les États sont égaux, hein? En matière de relations internationales, les États sont égaux. Eh mana, kuma wannan principe kin non ingérence dans les affaires des États, shi ma nan c'est des principes na harka relation internationale da sauransu. To kasi ingérer bisa kan abubuwan mu, su je can su zamana, mu ma su bar mu tranquille, su ɗauke terroriste kin su da suka kawo da su da horon shi da waye, kar su ba mu visa, su zamana, on va se développer. Ai mun ɗauki hanya na développement. To yanzu shine ai wannan kun gani abubuwa yanzu da AES suke nan suke nuna ma 'yan Afirka. To yanzu wannan ababe, taro na AES babban taro ne, Allah sa ai taron nan lahiya. AES bilan kinsu da suka yi, sai cin galaba da aka samu sur le plan sécuritaire, 'yan ta'adda muna nan muna maîtriser kinsu. Sur le plan daman duka les trois gashi da suna pilier na su waɗannan gashi da suna na AES shine sécurité, développement, an yi créer kin BCID, banque gashi da suna confédéral d'investissement et de développement. A cikin wannan bankin, a cikin ta zai taimaka mu duka wani harka na économique mu ko échange entre les États na AES da sauransu. Muna gani, muna sa rai za a huddo wannan monnaie kin AES. In an huddo ta, shikenan, c'est bien, franc CFA bye bye. To shine Macron bai so, shi yasa suke so su déstabiliser kin mu. Me wannan c'est question de temps. Insha Allah monnaie kin AES, in Allah so yarda, in ma ba a huddo ta ba a gobe ko jibi kuka ji, to insha Allah dai wannan aqidar su Général d'armée Abdulrahman Tchiani na rabuwa da horon shi, wallahi Allah rabuwa za su yi da ita. Sai fannan ina da yaƙini sai sun huce ta. Ni gaya muku nake, ban san ba yaushe za a fita daga sefa me, amma insha Allah ina mai tabbatar muku sai sun huta daga sefan nan. Wanda suka sai da rayuwarsu, yanda Général d'armée Abdulrahman Tchiani ya sai da rayuwar shi, ya ciccire wannan accord colonial ki wannan nasu da sauransu, sefa dole za a huta daga gare ta nema. Harshen horon shi sannu sannu za mu huta daga gare shi insha Allah. Eh, in ma anglais za a maida annatan dan kafin a nemi wani harshe wanda tunda harshe a fara aiki da shi da sauransu, ça prend du temps. Mais anglais, tunda Ingila ba ta yi coloniser mu ba, a duk ƙasashe wanda suka coloniser kin wasu ƙasashe na Afirka, bacin horon shi ba wata kaskal kasa wadda ƙasashen da ta rena ba su ci gaba ba. Ingila duk da tana dan zalunta wanda ta rena, amma kaɗan, amma su ta sa Commonwealth kuma tana dan saka musu mara, ba ta zo ba ta kane kane a game da harkokinsu na politique interne kinsu da sauransu, bata ingérer mai babu wadda ita daman kasuwancinta su ne waɗannan colonies kin nata, sai horon shi. To shi yasa a yanzu take nema ta ma AES yaƙi. Insha Allah kuma wallahi ƙaryarta ta sha ƙarya, horon shi mutuwar ta ce ta zo, tana nan yanzu tana shure-shure ne, ta kusa ƙarshen ta ya kusa zawa. Daga mun huddo mu ne kinmu da yawa za su shigo AES kuma in Allah ya yarda, wanda muka ga aqidar ta dace da mu. Allah taimaka, Allah kare ƙasashen nan na AES da shugabanninmu. To wannan kun gani su ne abubuwa don ka sur le plan sécuritaire, sur le plan na gashi da suna développement, abubuwa da ya shahi BCID wannan, kuma sur le plan diplomatique wanda on parle d'une même voix. Waɗannan les États na AES muna magana ne da harshe guda. Duk inda za su tafi za ku gani Bakary Yaou Sangaré da shi da wannan Abdullahi Diouf da shi da wancan na Burkina, ko ina tare suke. Duk wani abu da za a yi, lokacin da Algeria suka je suka buge drone kin Mali, kun gani dukan mu muka huto muka goya ma Mali baya, muka tafi tare. Shikenan, duk wani abu daga an mu tare ne muke hutowa. Don kenan wannan shine yake nuna muku haɗin kai wanda shine Turawa suke jin tsoro. To shi yasa kuma suke nema su yi diviser, ko shi yasa suke nema su gani sun tarwatsa wannan alliance kin. Bi iznillahi ta'ala ba za su ci nasara ba. Mu ci gaba da addu'a, kuma kowanne daga cikin 'yan ƙasashen nan.
A ci gaba da sensibilisation, a kwatanta ma mutane on est dans une révolution. Kamar yadda Burkina na ga su dai gaskiya suna ta yi, to mu ma yanzu ƙasar mu ya kamata mu tashi. 'Yan gwagwarmayar mu, 'yan société civile, ku tashi. 'Yan ƙasa, mu dai iya gwargwado muna bakin gwargwadon mu, kuma duka 'yan ƙasa suna shuraren abin da muke faɗi don harka wani manifestation da saura. Ku da kuke gida yanzu, 'yan société civile da sauransu, kamar yanzu wannan abin da Faranshi take nan take yi, take préparer kin 'yan ƙasar ta, mu ma mu yi préparer kin 'yan ƙasar mu da cewa yaƙi ne muka kwantalo, kuma wannan yaƙin da muka kwantalo, Faranshi ta yi kaɗan. Wannan uranium na Niger ne, ba na Faranshi ba ne. Wannan uranium da muke nema muka kwato shi, Faranshi har abada ta rasa shi kenan. To wannan sai mun tashi tsaye kenan, sai mun tashi tsayin daka, 'yan uwana 'yan Niger. Babban gwagwarmaya ce wannan, c'est une guerre de décolonisation kenan, mu tashi da ƙafafuwanmu. To wannan su ne ababen dai a yau dai da na ce zan kawo. An yi tsokaci faras ko ina an tattaɓa ko. To Allah sa mu dace, Allah kama mu, Allah ya sa a yi wannan taro na AES lahiya, kuma duk wanda aka ba muna tare, Allah ya taya shi riko. Ko Benin wannan, ko Burkina za a ba, ko Niger za a ba, duka wanda aka ba, AES ƙasa guda ce. Duk abin da aƙidar da muke da, aƙida ɗaya ce: mu tsira, mu gudu tare, mu tsira tare, mu huta daga ƙarƙashin mulkin mallaka. Wannan shine aƙidar mu, shine alƙiblar da waɗannan shugabanni na AES suka sa gaba. To Allah ya taimake su, Allah sa a yi taro lahiya, Allah sa a ƙare lahiya. Duk wanda suka tai gurin taron nan, yanda Allah ya kai su lahiya, Allah maido su lahiya. Allah ka kare duka waɗannan shugabanni namu guda uku, Général d'armée Abdourahamane Tiani da Ibrahim Traoré da Assimi Goïta. Waɗannan duka Allah ya kare su, Allah ya kare su, ya ba su kariya daga maƙiyansu na ciki da na waje. Allah ka sa mu dace. To zan dakata daga nan. Abin da ne daidai game da katar ne daga Allah, abin da ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓar harshe da shaidan. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai mun sake haɗuwa a wani karan, tunda abubuwan yanzu baka sani ba, yau, gobe, jibi wani abu iya faɗowa, kuma akwai abin da in ya faɗo ba za ka bari ba ka yi sanya, dole sai ka faɗakar da al'ummarka. 'Yan uwa, Allah saka muku da alkhairi. Duk masu mu addu'a ta alkhairi, Allah ya muku fiye da haka nan. Ƙasar mu tana cikin yaƙi, mu tashi, kar mu barci, mu haɗa kanmu. Wannan unité sacrée kin nan da za mu yi, to wannan shine zai ba mu galaba a game da waɗannan abakan adawan namu. Abin da suke tsoro, jama'a tana son shugabanni, shugabannin kuma suna son jama'a. Wannan shine. Donc wannan shine za mu yi kenan. Cette union sacrée là da za mu yi, ita ce za ta ba mu galaba a game da waɗannan abakan adawa namu. To Allah sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.